Suna ɗaga murya suna nuna rashin amincewarsu game da dukkan wani abin da ka iya mai da hannun agogo baya a ɓangaren hukumomin ƙasar ta Benin. Bincike yana nan yana ci gaba da wakana. Jajibirin aiwatar da wannan yunkuri na juyin mulki, an ga alamun ana jaye kwantinoni da kuma telamomin da aka zo aka gindaya aka liƙe gada da ke a matsayin hanyar shiga iyaka tsakanin Gaya da Malanville. Menene dalilin jaye waɗannan kwantinoni da kuma telamomi? Sannan kuma mutane suna kuskusuniya suna ƙarawa. A jajibirin aiwatar da wannan yunkuri na juyin mulki da aka daƙile cikin gaugawa cikin makwabciyar ƙasar mu ta Benin, an ga tawagar jami'an tsaro FDS na wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, wato sun mareta babban birnin Gaya. Kumandan da ya jagorance su takanas ta Kano aka tado shi daga birnin Maradi. Menene dalilin zabar da su waɗannan jami'an tsaro FDS? Sannan bayan an kwatattaki Pascal Tigiri ya tingira da gudu, wasu sun ce yana birnin Lome ƙasar Togo, yayin da wasu majiyoyi suka ce Faure Gnassingbé ya yi shiga cikin gaugawa inda ya gana da babban dogarin shugaban ƙasar mu ta Nijar da aka sani da suna Cani. Menene ya kawo Faure Gnassingbé cikin ƙasar mu ta Nijar ya aiwatar da ziyara irin ta bazata? Menene yake kaye da shi? Wa ya kawo, wa abbai kawo ba? Yayin da wasu majiyoyin suka ce bayan Faure Gnassingbé ya zo Nijar, ya je ƙasa ta Burkina Faso, inda a cewar majiyoyin can ne ya aje Pascal Tigiri, yayin da wasu suka ce a'a, bisa ga dukkan alamu Pascal Tigiri da ya tingira da gudu sai cikin ƙasar mu ta Nijar. Wasu majiyoyin da ba mu tabbatar da su ba sun bayyana cewa Pascal Tigiri yana nan tsakanin gidajen nan da ake kira da suna Villa Ministerial, babu nisa da Tribunal Militaire cikin babban birnin Yamai, saboda ana ganin shiga da fita ta babbaƙun motoci ta yawaita wannan yanki. Shin da gaske ne Pascal Tigirin ne? Nan ma lokaci shi za ya ba mu babban amsa. Sakamakon muryoyin da kenan suna tashi da sanarwowi irin na tir da Allah wadde da wannan yunkuri na juyin mulki, an fara nuna babban dogarin kwa da shugaban ƙasa da ake kira da suna Cani da ɗan yatsa. Duk inda aka ɗauko binciken kwakwaf da ake kira da suna enquête, sai a ga hanyoyi tiryan-tiryan sun yi cikin babban birnin Yamai. Sakamakon alamomin da aka yi ta gani suna bayyana cikin ƙasar mu ta Nijar tun kakin a aiwatar da shi wannan yunkuri na juyin mulki. Jaye waɗannan kwantinoni daga kan iyaka, girki dakarun jami'an tsaro FDS a dab da iyakarmu da makwabciyar ƙasar Benin, kaɗa ƙaraurawa da mai ba da shawara irin na musamman da ake kira da suna Conseiller Spécial na shi da ya canin da aka san da suna Kemi Seba ya yi ta hanyar hitarwa, ya ce ta faru ta ƙare, an aiwatar da juyin mulki cikin makwabciyar ƙasar mu ta Benin, huskar shi cike da alfahari. Ai yanzu shi kenan ta riga ya ta ƙare ma Patrice Talon. Mutane su hito su nuna goyon baya ga jami'an tsaro FDS na ita ƙasar Benin da dai sauransu. Sannan aka ga mutane irin su Ibrahim Maiga, waɗanda kowa ya san masu goyon bayan waɗannan sojoji ne masu mulki irin na kama karya cikin yankin AES, wanda mazamni ne na ƙasar Amurka, da irin su Bana Ibrahim Wagana, waɗanda suka buga kai ga ƙasa suna masu tabbatar da cewa tabbas tabbas al'amarin ya samu karɓuwa cikin makwabciyar ƙasar mu ta Benin. To duka waɗannan alamomi su ne suka kai manazarta al'amurra a kan cewa wai shi wannan juyin mulki in an aiwatar da shi, wane ne abin yake gyarawa? Saboda sanannen batu ne, Cani da ma sauran ƙasashen na ƙungiyar ta AES suna da matsala rashin mashigar ruwa da ake kira da suna port. Idan da wannan yunkuri na juyin mulki ya tabbata, to da su ne abin yake gyarawa, saboda ko ba komi telamomi 54 ɗauke da sinadarin ƙarfen uranium suna nan suna jira a wurin nan da ake kira da suna Base 101 kusan aeroport.
A halin yanzu dai direbobin waɗannan telamomi bayan sun hito a birnin Arlit sun zo cikin garin Yamai sun gare. An ce ma kowa ya tafi gida, daga baya a biɗe shi, amma har yanzu suru kake ji, ba bata ba labari, saboda bisa ga dukkan alamu ta leƙo ta koma. Hamma wani babban jirgin ruwa.